الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Litinin, daren da muke nazari a cikin ilmu ƙawa'idin lughal arabiyya, wanda ake cewa nahwu. Kuma kamar yadda muka saba, muna yin ƙa'idoji ɗaiɗai, ko? Wani lokaci ma mu yi mu sake maimaitawa. Saboda me? Saboda ya riƙa zama a ƙwaƙwalwa. Dama ilimi a ƙwaƙwalwa yake, mahallinsa kenan. Don duk abin da aka rubuta za a samu a rubucen a duk lokacin da aka buƙata. Amma in an samu matsala, to fa ƙwaƙwalwa ce take aiki. Wata rana wani ya tafi neman ilimi, shekara da shekaru yana karatu, yana rubutawa a gun malamai kamar yadda ake yi da. Ba littafai haka ka je ka saya, babu. Abin da za ka yi kawai shine in ka ji labari malami kaza a gari kaza a ƙasa kaza ya san ilimi kaza, sai ka je gunsa ka nemi izini, sai ya baka damar kwafar, ka kwafi wannan littafi ka juya, sannan kuma ka kama karatu a gunsa. Wani lokaci sai ka rubuta iya darasin da za ka yi, kamar yadda ake yi da ƙur'ani dai. Rubuta allonka gwargwadon abin da za ka iya, in ka iya ka wanke. Wasu haka suke yi. A da ita ce hanyar kawai, don ba dama a ce ka je littafi ka je ka sayo ka zo a koya maka, babu shi. To an ce wannan mutumin ya tafi ya je ya nemi ilimi shekara da shekaru, to aka yi rashin sa'a baya haddace komai, sai dai ya fahimta a ci gaba. Ya gama zai dawo gida, ya samo ilimi, ya shiga jirgin ruwa. Jirgin ruwa tsautsayi ya same shi, ya yi tangal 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 ya kife da sauran fasinja da kayayyakinsu duka suka nutse. Aka yi sa aka cece su, su mutanen. Bayan an cece su, shi wannan malami da ya yi wa karatu sai ya koma bakin kogi ya sunkuyar da kai yana ta kuka, yana ta kuka, yana ta kuka, ya ƙi yin shiru. Sai mutane masu ceto suka zo suka same shi, kai bawan Allah, kuma Allah ya taimake ka an cece ka, ga ka ka zo da lafiyarka. Ya ce ai damuwarsa ta kai damuwa. Menene damuwarka? Ya faɗi shekarun da ya yi yana neman ilimi, kuma ilimin duk yana rubuce a takardi, kuma ya nitse. Saboda haka yanzu ba abin da zai iya kawowa da ka, kuma yanzu shekarunsa ba zai sake ɗaukan wasu shekaru Ya sake zuwa ya kwafo ba. Kuna ji jama'a? To nan ne malaminmu da yake ba mu wannan labari yana kwaɗaitar da mu akan haddace ilimi. Duk yadda za ka yi, fahimta dama ita ce farko. Idan ka yi wa fahimtar ka ado, ka haddace. Ana haddace ma abin da ba a san me ake faɗa ba Alƙur'ani mai girma. Wani akan ya fasara maka Fatiha sai dai ka yanka shi, kuma gangaren ne ma. To balle abin da ka san abin da kake faɗa. Ana ji jama'a? Wallahi ana haddacewa. Duk ilimin da ka sani, wasu fa yadda suke fa da gaske suke Allah kuwa. Wallahi na ga waɗanda suke rubuta alfiya akan allo, wanda ake haddan Qur'ani ɗin nan dai, akan allo da ake rubutu. Baiti baiti sai haddace, ya ba da hadda ya sake wanke, ya wanke ya sake rubuta. Saboda haka mu irin wannan neman ilimin ya wuce mu, amma don me ba za mu kamanta ba? Wata shabbahu in lam takunu mithlahu fa inna tashabbuha bil kirami falahun. Akwai koyi masu daraja rabauta ne. Don Allah mu dage. Mun sani Allah subhanahu wata'ala ya hore Qur'ani fiye da kowanne littafi, amma duk littafin da ka sani ɗin nan na shari'a ana haddace su. Wallahi ana haddace su. Mun ga wanda suka haddace Sahihu Bukhari, Sahihu Muslim, Muwatta, duk yawanci manyan malaman magabata sun haddace. Dama haddan Qur'ani sun suna ƙanana suke yi. To don Allah mu dage abubuwa masu sauƙin nan, a kawo maka ƙa'ida su tsira ɗaya, biyu, uku, amma mu bari kawai haka. Kun ga ana yi kaɗan kaɗan ɗin nan, wallahi wata ran in yawa zai yi, yawa zai yi. Yanzu na ɗaya muka fara mun gama shi, mun shiga na biyu za mu gama da yardar Allah, za mu shiga na uku da yardar Allah za mu gama. In mun gama da yardar Allah za mu shiga ɗaya na sakandare, wannan na primary, sannan mu shiga na biyu na sakandare, na uku na sakandare. In mun gama waɗannan mun gama kenan, yanzu muka fara, yanzu muka fara. Don Allah, don ilimin da yake cikin alfiya, ita ma shuruhunta iri-iri. Ibn Aqil shi muka fi sani, mujalladi 2, wanda ya karbu a duk duniya. Kowace jami'a ake karantar da harshen Larabci za ka ga mafi yawa Ibn Aqil ne. Idan ka tafi sama kuma za ka samu shuruhunta da yawa, Ashimuni, Annahawul Wafi, shi mujalladi 5 ne, wanda Abbas Hassan Al-Misri ya wallafa. Abbas Hassan Al-Misri malaminsa ne, almajirinsa ne ya karantar da mu nahawu, Sheikh Dr. Ramadan Abbas Hassan. Ba a gamawa, faɗa maka, ba a gamawa. Sai dai ka yi iya inda ka iya kawai, inda ka gaji ka fara wani abu kuma. Za a gamawa. Allah taimake mu. Masu neman kuɗi ma, ba wanda ya zo ya zauna ya ce yanzu kuɗi ya ishe shi jama'a, ya zamansa a gida har ya tsufa yana nema ta wata hanyoyi daban-daban har a karɓi ransa bai daina ba. To bare kai da kake neman ilimi, ya za ka ce ka gama?
Malam Muhammadu, malamin mu na Qur'ani, da muka yi saukar zuƙu, an san saukar zuƙu ko? Aka zo aka yi irin abin da aka saba yi a wancan lokacin. Wallahi tallahi Malam Muhammad ya ce min, "Hamza," na ce, "Akramakallah malam." Ya ce, "Karka ce ka sauka, baka hau ba ma." Wallahi wallahi, kuma ya zan yi manta da wannan magana, baka hau ba ma. Kamar mutum ne ya samu digiri ɗaya yanzu ya riga ɗaga kai wai ya yi karatu, bai hau ba ma bare ya sauka. Karatu yana nan a gabansa. To yana nan a gabanmu dukanmu. Wallahi waɗanda Allah ya baiwa karatun suna nan, manyan malamanmu, Allah ya ƙara musu albarka. Kuma ana karatu ana aiki da shi, nan ne karatu yake albarka, musamman karatun shari'a. Allah taimake mu. To mun darussan da muka yi ko darasin da muka yi makon da ya wuce da wanda yake bayansa shine alamatu ta'anith. Akwai na suna, akwai na aiki. Alamatu ta'anith na aiki shine ta'un a farko in mudari'i ne. Tajlisu, Fatimatu kenan. Taqra'u, tashrabu, taqumu, ko ta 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 mace kenan. Sannan na tanifi a madi, ta'un a ƙarshe, qara'at, madi ya riga ya wuce kenan. Fahimat, jalasat da sauransu. Sannan muka zo muke alamatu ta'anis fil asma'i, sunaye. Akwai alaman tanisi a jikin suna guda uku. Muka ce ta'un, aliful mamduda, al-alifu al-mamduda, alif na mamdud, kaman as-sama'u, maddul wajibul muttasil, kamar su tajwidi. Sannan akwai aliful maqsura, Salma, Laila da sauransu, alama ce ta mace, ko ba haka ba? Sannan akwai me? Atta'ul mutaharrika, na'am, wanda Fatimatu, Aishatu da sauransu, ko Khadijatu, Aminatu. Wannan alamu ne na tanisi a jikin suna. Sannan muka ce akwai al-mu'annathul haqiqi wal mu'annathul majazi. Al-mu'annathul haqiqi huwa kullu ma yalidu aw yabidu, duk abin da yake haihuwa ko yake yin kwai, to shine mace kenan ta haƙiƙa. Saboda haka akwai mu'annasi da ba shi da alama ɗaya daga cikin waɗannan duka, ko ta'ul marbuta ko aliful mamduda ko aliful maqsura, duka babu. Amma mace ce haƙiƙiya kuma, kamar Zainab, Maryam da sauransu, Hindu, duk mata ne, babu ɗaya daga cikin waɗannan alamu. Sannan akwai sunaye waɗanda suke da alaman tanisi a jikinsu amma maza ne: Talhatu, Hamzatu, Zakariya'u, Mamduda da sauransu. Jama'a mun gane? Shine darasinmu na makon da ya gabata da kuma makon da yake kafin shi. To yau al-ma'rifa wan nakira. Al-ma'rifatu wan nakira. Ina alin?
Ajiye ɗaya fa a can.
Ai ba wanda kuke so kun shanye shayin ne, akwai wanda ya fi kyau. A yayi. علم قواعد اللغة العربية، النكرة والمعرفة. النكرة والمعرفة. ونكرة قابل المؤثرة أو واقع موقع ما قد ذكر. Dan Maliku ya ce tarifin ma'arifa, ma'arifa ita ce wacce take karɓar al kuma ta yi tasiri a jikin al ɗin, ko kuma ta auku a mazaunin wanda yake tasirantuwa da al, ko da wannan ɗin baya tasirantuwa, in dai ma'anarsa ta dace da abin da yake tasirantuwa, to shi ma zai tasirantar da ita. In gane jama'a? To, ya aka yi shiru? Za a gane in Allah yadda ya fi komai sauƙi da yardar Allah. Al ta jikin suna, ar-rajulu, al-bintu, al-madrasatu, duk wannan ana iya cire su, ana iya tabbatar da su al ɗin, kuma ba zai hana mu fahimci abin da ake nufi ba. Ko zai hana? Al-madrasatu, in nace madrasatun, zai hana ni, zai hana mai ganewa ya san makaranta nake nufi? Yace sai ka sa alu da lamu zan gane? To, idan muka ce madarasatun, makaranta, madarasatun makaranta, rajulun wani mutum, rajulun wani mutum, waladun wani yaro. Kai ta misali, kai ta misali, kai ta misali, duk abin da yake iya karɓar al. Domin ya faɗa maka haka ne saboda akwai abin da baya karɓar al, ko kuma zai karɓi al, amma al ɗin ba zai tasiri ba. Kamar Abbas. Abbas dama can ko ka sa al ko kar ka sa al, alami ne Abbas. Saboda haka in ka ce al-Abbas, ba zai zama wannan alif da lamun ne suka sa shi ya zama ma'arifa ba. Ya shiga amma bai tasirantu da shi ya sa shi ma'arifa ba, ya sa ya zama ma'arifa ba.
Kun gane jama'a? Madrasatu rajulun waladu. Almadrasatu makarantar, makarantar, makarantar. Arrajulu mutumin, mutumin, mutumin. Waladun yaron, yaron. Waɗannan duka yanzu suna nuna mana mai magana da wanda ake magana da shi duk sun san wacce makaranta ce, sun san wanne mutum ne, sun san wanne yaro ne. Waladun yaro, yaron nan da muke magana misali. Kun gane jama'a? Kenan cire alif da lam shine nakira, sanya alif da lam shine ma'arifa. A turanci ne ma'arifa? Yawwa, yawwa, article. Yawwa, idan muka ce a boy, ko me kenan? Waladun. The boy, ko? To kaga naku ku turawa, idan akwai wasali a nan sai a sa and, ko? Eh? Saboda ba baki ba ne a nan, wasali ne. Haka kuke faɗa? To idan haka ne, to za mu samu sauƙi da ni da ku da yardar Allah. Saboda haka iya karatun kenan. Almarifa sunan da ya ayyana mutumin, na kira sunan da bai ayyana mutumin ba. Wannan ita ce ka'idar. Saura abin da ya rage mana, da waye da waye ma'arifa. Mun ce alif da lam, to muna da kayan aiki da waɗanda ba alif da lamu amma ma'arifa ne. To nan ne za a shiga me? Za a shiga rigimar ko? Wani babu alif da lam amma ma'arifa ne. Muhammadun Gombe, akwai alif da lam? Ma'arifa ce. Zu, akwai alif da lam? Ne amanan sahibu ɗin nan da muka faɗa. Akwai alif da lam a jikinsu? Ma'arifa ce. Asma'ul ishara, haza, hazani, hatani, haula'i, ma'arifa ce, babu alif da lam. Asma'ul mawsulat, allazi, allazaini, allazina, allati, allai, ma'arifa ne. Hindu ma'arifa ne. Kuna ji jama'a? Ibni ma'arifa ne, ba alif da lam. Jama'a kun ji ko ba ku ji ba? Kun gane ko ba ku gane ba? Saboda haka ka'ida ta ce mana duk suna da ake ayyana me shi sananne shine ma'arifa, wanda kuma aka faɗe shi ba ayyana mai wannan suna ba, nakira. Nakira a nan a wannan matakin iya abin da zai faɗa kenan da alu da lanjaye a iya wannan littafin. Amma sai mun tafi gaba sai ƙaro maka abin da na ƙaro ɗin nan. Amma a nan abin da za ku gani kawai a littafin kenan. Alu da lamu ya sa abu ya zama ma'arifa, shine darasin yau. Mun ji? Akwai wanda zai yi tambaya kafin mu karanta littafin?
Idafa yana ɗaukar ma'arifa ne?
Eh, sai mun zo gun shi ma insha Allah. Na'am. Hindu ba ma'arifa ne. Saboda me? Saboda alami ne. Alami duk ma'arifa ne. Alami, proper noun, ko ismul alam, proper noun. Gombe, duk duniya babu Gombe sai wannan. Ko akwai? A to ba mu santa ba. To ba ka sani ba, babu. Kace a cikin sunaye, sunayen ƙasa, sunayen jihohi, sunayen amakin, wuri, Bima, Yankari, Jos, me? Maliya ɗaya ce ko? Ah? Maliya ɗaya ce ko? Eh? Wahaba. Amma Allah ya ce mana law anna ma fil ardi min shajaratin aqlam wal bahru yamuddu min ba'dihi. To ina ce Maliya? A ƙasar ina? Wai aka ce kogunan duniya manya-manya guda nawa ne? Ba kun yi geography ba? Eh, ai suna nan. Kogunan duniya guda nawa ne? Tunda Allah ya kawo mana misali da teku bakwai a ƙaro bakwai, ma na fidar kalimatullah. Ko? To, wannan ma ya zama aiki kenan a jiya duba geography, teku a duniya guda nawa ce? Ko? Kun ga akwai baharu, akwai muhit Atlas, akwai sea, akwai Atlas, akwai me?
Ocean. A'a, ba river ba. Daga ocean sai sea.
Ai shine nace sai a je a duba kowanne da iya girmansa, ta haka aka bayi sunan. To yanzu abin da aka faɗa min na Maliya ko? Shin wanne ne Maliyan? A'a. Malarasi shine Maliya? Kun san abin ko da ka? Kana da ba aha.
Akwai Pacific Ocean.
Aha.
Akwai Red Sea.
Aha.
Akwai Indian Ocean. Akwai Atlantic Ocean.
Dama nawa ne kenan?
Biyar ne.
Ya saura nawa ne?
Guda ɗaya.
Dama su shida ne. To wannan yana nufin su ne ake magana a ƙur'ani ko kuma su ba ne? Bahar. Bahar ya ce shi ƙur'ani. To, aje a duba ko? Za mu ƙaru ayin muka duba. In dai ba za mu yi lalaci ba. Allah taimake mu. To yanzu duk inda aka samu suna kun karanta ko? Kowa ya gane cewa suna marar alif da lam shine nakira, in an sa masa alif da lam shine ma'arifa, sannan akwai wasu sunaye kuma Da bai kawo su a littafin nan ba, su ma ma'arifa ne saboda alamiya, alami ne, kamar yadda muka misali. Sannan asma'ul mausula su ma alami ne, irin su man da ma, allazi, allati, allahi, allazina da sauransu. Saboda me? Saboda asma'ul mausula ne, su ma ma'arifa ne. Sannan asma'ul ishara su ma alami ne, saboda su asma'ul ishara ne. Ba dama baka san abu baka ce haza, ba dama baka san abu baka ce hadihi. Dole sai ka san abu kake nuna shi, ko? Kuma allazi ma'anansa wanda. Baka san abu ba za ka ce wanda ba. Saboda haka an haɗa su cikin ma'arifa li alamiyatihim, don alami ne. Haka suna, sunan yanka, proper noun, shi ma alami ne, kamar Hindu, Ɗalha, Abbas, Ibn Abbas, Ibrahim, suna ne alami, saboda haka ma'arifa ne. To mu karanta littafin mu gani. Ana ce ku duba ku karanta, ku tambayi to.
Shi ya abin da nake fahimta yanzu, malam, suna ne na kira yana wasalinsa na ƙarshe yana zama guda biyu, mai ma'arifa kuma na ƙarshe ɗaya ne.
Wannan kuma malam, ina za mu faɗi wannan yanzu? Mun wuce na ai. Suna ma'arifa da za ka yi masa wasali biyu a nan, ko? Ai sai na kira. Ba dama kuma na kira kai masa wasali ɗaya. Kitabun uhkimat ayatu thumma fussilat. Na'am. Amsila. Sai za ka ɗaga murya sosai yadda zai fito. Al'amthila, na'am. Fidurji kitabun. A cikin loka akwai littafi. A nan ka tsaya. Fidurji kitabun. A cikin loka, drawer, akwai littafi. Yanzu jama'a mun san littafin me? Littafin nahawu, Qur'ani ne, hadisi ne. Fidurji kitabun. Na'am.
منزل في شارعنا.
Saqata manzilun fi shari'ina. Wani gida ya ruguje a titinmu. Wani gida. Ka san gidan na ɓangaren gabas ko na yamma? Ba wanda ya sani. Na'am.
سأل رجل عن والده.
Wani mutum ya tambayi labarin mahaifina. Baka san mutumin ba, amma lokacin da ka san mutumin, sa'alar rajulu an walidi, mutumin nan ya tambayi labarin mahaifina. Na'am.
ركب صديقي جوادا.
Rakiba sadiqi jawadan. Jawadan, jawadan ne a nan na kira din. Can waɗancan duka kitabun shine ake magana, manzilun, sannan rajulun. Amma a wancan ɓangaren na huɗu, jawadan da shi ake magana. Abin nan, sadiki ya hau ingarman doki, ingarman doki. Kada urida alaihi safinatul jiyad, safinatul jiyad jam'u jawadi. Jawad, lokacin da aka bujiro masa da waɗannan dawaki, ko ba haka ba? Yace rudduha ilai. Fadafiqa, mece? Fadafiqa masan bisuqi wal a'naq. Yayin yanka su, yayi sadaka da nama, don ana ci a lokacin. Ko? To mu je.
عاقب المدرس تلميذا.
Aqaba al-mudarrisu tilmizan. Anan tilmizan shine mahallin shahidi. Malamin ya tambayi wani ɗalibi, wani almajiri. Eh? Aqaba ko? Yayi masa horo. Mu je. Mazzaka Muhammadun waraqatun, waraqatan. Waraqatan ne na kira din. Dukansu ba alif da lam, saboda haka waɗannan abubuwa ba san wanne iri ba ne, kamar yadda sigar ta nuna.
Sai ka'ida.
النكرة اسم يدل على شيء غير معين.
Mu'ayyanin.
معين.
Annakiratu ismun yadullu ala shay'in ghairi mu'ayyanin. Nakira suna ne da yake nuna wani abu da ba a ayyana shi ba. Sunan kawai muka ji mun gane abu kaza ne, amma ba a ce gashi ba.
المعرفة اسم يدل على شيء معين.
Shi kuma akasin wancan, ya dulla ala shay'in mu'ayyanin. Mu'ayyanin shikenan fa karatun. Wancan bayani da na yi ma same shi a gaba insha Allah ta'ala. Allah taimake mu. Na'am.
Makkatan har da kasancewa ta ba da alif da lamu.
Ban ji ba.
Makkatan Makka har da ba ta da alif da lamu, ita alami
Eh. Alami ne, saboda haka marifa ce. Duk duniya akwai Makka ne?
Shi ne tunanin.
Babu. An ne mutum ya ce zai tafi Makka, ba mai kaddara wata Makka.
Amma Madina ba haka.
Eh, Madina akwai, shi yasa ake ce al-munawwara.
Ya matsayin kuma kiran sunan mutum da na kira?
Kaman yaya?
Da ma'arifa.
Kaman yaya?
Kamar a ce al'aminu.
Al-aminu, me kake so ka ce?
Ya yi daidai bisa.
A'a, ya danganta da irin abin da zaka faɗa ne ai. Ka san mutumin ya aikata wani abu, zaka yi dole kai masa ma'arifa, ka nuna ka san shi ko sananne ne a gun kowa. Amma in abu baka san mutumin da yayi abu ba, dole ba za ka sa masa ma'arifa ba. Wani mutum ne yayi, inda ma amurru bi tariqi wajadtu rajulan qad saqata fi tariqi. Ina tafiya, ina wucewa, na samu wani mutum ya faɗi akan hanya. Amma in ka ce wajadtu rajula saqata ko yasqutu, to kai ka san mutumin, sai kai mana bayani waye ne.
A darasin baya.
To mu yi na gaban tukun. Bari mu gama wannan.
Yana da alaka da wannan.
Karwa kalla, yanzu wannan kenan shine ma'anar abin da aka faɗi a cikin mudafun mudafun ilayhi da aka ce fa ta'arrafa aw takhassasa bi dhalika.
Yawwa, fata'arrafa ya sa shi ya zama ma'arifa. Farko ad-damir a'rifu al-ma'arif, lamiri ma'arifa ne, ba alif da lam. Wajadtuhu, ai ka sani tunda ka same shi. Saboda haka kasancewar abin sunan da lamiri, to ma'arifa ne. Haka abin da aka danganta shi da